jiya zuwa yau. Akwai waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yayi akan malami. To abin da ya faru shine sai iyalan gidan Malam Pantami da masu son Malam Pantami sai suke ganin kai tsaye waƙan nan Dauda Kahutu Rarara da Pantami yake. Wanda ko shakka babu, duk wanda ya saurari waƙar daga farkon ta har ƙarshe ba zai ji inda aka ambaci sunan Pantami ba. An dai ce malam. Duka abin da aka faɗa a waƙar, sai su waɗanda suke da ra'ayin Pantami ko suke jin haushin Dauda Kahutu Rarara, duk da ba na ce Rara abin da ya faɗa a waƙar ya kyauta ba, to amma sai suka ce wannan waƙa da Pantami ake. To duk wanda ya fara cewa wannan waƙar da Pantami ake, ya makala Pantami, to shi ya zagi Pantami ba Rara ba. Domin shi Rara bai ce Pantami ba, bai faɗa ba, bai magana akan kawai malam ya ce. Idan kuma ka ce ai ya ce Gombe, a Gombe Pantami kaɗai ne malami a Gombe? Akwai fa irin su Malam Adam Muhammad Adam Albanin Gombe, wannan shi ma sanannen malami ne a Gombe. Akwai irin su Malam Sheikh Malam Gidado, waɗannan duk su malamai ne 'yan Gombe da sauransu waɗanda ba sai na lissafa ba. Su ma malamai ne, kuma ana kuma duk in aka ce malam in suna wuri, musamman in gurin da su suke karantarwa ne a gurin, sun san an ce malam da su ake. To abin da nake kalla shine, kamar yadda na fara kawo wancan hadisin kafin ne magana, idan mutum yana da tabbas kan cewa wannan waƙar da Pantami ake, to ana buƙatar ya kawo shaida da hujjojin da suke nuna cewa eh, Pantami aka yi wa wannan waƙa. Ko kuma na san wani na iya cewa ni da kaina na san da Pantami ake, wataƙila wani na iya zagi na ma ya ce na san da Pantami ake, duk da a yanzu a arewacin Najeriya, a yanzu a yara yaran 'yan siyasa masu bin 'yan siyasa waɗanda suka canji 'yan Kwankwasiya a zagi da cin mutuncin mutane su ne yaran Malam Pantami. Wallahi duk wanda ya bibiye su zai tabbatar da haka. Yanzu 'yan Kwankwasiya alhamdulillah sun natsu, ba ka jin hauragiyar su, ba ka jin zage-zagen su irin na da a social media. Amma yanzu yaran Malam Pantami wallahi sun hau wannan kujerar har sun zarta 'yan Kwankwasiya cin mutuncin mutane. Domin akwai wani na nan, wani mai digiri ɗaya cikin yaran su, wanda shi kullum ina jin aikinsa da aka bashi kullum ya kafe ne zagen, kullum zai kafe ne zagen. Kuma wanda ya sai hana nan mai da martani akan irin waɗannan marasa kunyan yaran Pantamin, wallahi ba wanda ya sai hana ni. Idan kana ganin ma ina ganin mutuncin ka, ka daina shiga sabga ta irin wannan, ba abin da ya dame ka, ka bar ni kurin in ya harka ta. Bana ce maka kai ga yadda za ka yi taka harkar, ni ma ban tawa. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai wani yana nan, wani mai siffar masu digiri ɗaya irin yan boko a irin nan, wani mara kunya, wanda ina jin abin da na fahimta Pantamin ne ina jin ya masa alƙawari in ya zama gwamna zai bashi aiki a ɓangaren, ina jin ban san ba ko shi ma dan computer science din ne. To shi kullum bai da aiki, kawai zai kafe ne zagen. To kar ka damu, ka je ka ci abinci a baka na data, ka ci gaba da zagi na. Abin da shi wannan mai zagin na kullum kullum yake faɗa, wai ni na yi abun kunya daga na kine wa'azi na koma ina magana kan 'yan siyasa kaza kaza. To ai kai a matsayinka na yaron Malam Pantami, ai in dai ni magana ta kaɗai kan 'yan siyasa abun kunya ce, kuma wai girma na ya zube, to ai shi Malam Pantami girman sa ma tambaɗewa yayi, ya tambaɗe, ya fancale cikin ruwan da ke gudu. Kaga babu ranar da za a kamo shi. A wanda ya na faɗa haka, in ni kaɗai magana nake kan 'yan siyasa, to shi fa Pantami shi fa takara ya tsaya. In dai magana kan 'yan siyasa na zubar da girma, to kuma wanda ya tsaya takarar siyasa shi kuma girmansa me yake nan? Kaga shi kuma girmansa ya tambaɗe kenan. Saboda haka kai baka ma san abin da kake faɗa ba matsayin kan na daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba. Har kuna zuwa kuna cewa wai mace wai Pantami ya aiki guda 240 ba guda 242. Ba ku da kuka faɗa ba, ni na faɗa. Na ce aikin da aka ce yayi, mu yanzu ma ba maganar mu wai tukunna ya tsaya musu ba, a haska mana mu gani. Sai da na ga an fara su ko waɗansu gurare an ɗan yi wasu 'yan bencina guda bakwai a ciki, wanda ko wallahi ko ni raina ya ɓaci duk zan yi wa'annan bencina da kuɗi na, wallahi ba ma da kuɗin gwamnati ba. Naga kun hasko wasu 'yan ajujuwa guda uku, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, a wasu bencina a ciki da wasu kwamfutoci guda huɗu. Ga sanan kwamfutocin ma ko yanzu ana son irin wannan kwamfutocin guda huɗu ko biyar, wallahi zan kawo. Saboda haka a irin wannan ne kuke haskawa, ko wani yazo yana zagi na, wai na zubar da mutuncin kaina. To shi Pantami da ya tsaya takara, shi kuma ni in na zubar da mutuncin da nake magana kan 'yan siyasa, shi kuma Pantami da ya tsaya takara, shi kuma mutuncinsa tambaɗewa yi. Mahaukata wanda ba ku san abin da kuke yi ba. Saboda haka ni a iya fahimta ta, a shari'ance in za a tsaya gaban alkali, wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara yi, sai in Dauda Kahutu Rarara ne fito ƙarara ya ce da Pantami yake. Awa in dai bai ce da Pantami yake ba, malam kawai ya ce. Kuma muƙaddara Dauda Kahutu Rarara ma ya bayyana cewa da Pantami yake. To ko waɗannan da kuke magana, musamman har da waɗansu ustazai da na ga suna karkarwa, Dauda Kahutu Rarara ko sati 2 ba a yi ba, yaransa suka fito suka ci mutuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasa, shine Sanata Barau Jibrin. Dan Allah ku yanzu waɗanda kuka fito kuna wannan zage-zagen.
Lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fito suka yi wa Sanata Barau Jibrin wancan rashin mutuncin, kun fito kun yi magana? Mu da muka yi magana ma a cikin kwakwa, waɗanda suka kira mu suna gaya mana cewa muna yin magana kan 'yan siyasa, wa girman mu zai zube. Ku yanzu kuma ku mai na ku ya zube. Shi yasa arewa ba za a daina munafunci ba. Kuma in dai arewa ba za a daina munafunci ba, ranar gyaran ta babu shi. Yanzu lokacin da yaran Rara suka fita, wanda ake tsammanin cewa da hannun Rara suka je suka yi Barau wancan rashin mutuncin, inda duka an haɗu an haɗa kai duka da waɗanda suke magana a matsayin.